أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu na Juma'a a wannan gari mai dogon tarihi Mubi, a wannan jiha ta Adamawa, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa ta mu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu, Allah ya sa sun huta. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa waɗanda suka gabata, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu, Allah ka sa su huta. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Samarinmu da 'yan mata da zawarawa muna roƙon Allah ya yi wa rayuwarsu albarka, Allah ya jagorance su. Masu yi mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri irin na addini. Muna roƙon Allah shugaban majalisar malamai na wannan jiha wanda yake babban yayana ne, yayan babba ba wai na kurkusa ba, a kowane ɓangare muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara wa iyalansa albarka. Waɗannan matasa da samari da suka hango ni suka ce na zo, ko dai magana na zo na faɗa, waɗannan matasa Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ku duka ku haɗu don ku ji maganganu daga bakina ba wai ilimi ba, Allah ya wa rayuwarku albarka, Allah ya sa ku gama lafiya. To minti nawa ne nake da shi ko awa nawa? Awa ɗaya daidai. To a duba lokaci, kar a mun short, kar ni ma kuma na yi short. Ƙarfe 8:30 daidai zan tsaya kenan, 9:30 daidai. Duk da na san takardun nawa ba karantuwa za su yi ba, amma dai zan yi iyakacin ƙoƙari na. Ɗurƙul kasbil halali. Wannan takarda za mu faɗi hanyoyi ne wanda ya kamata mutum ya nemi halal, ba hanya ɗaya ba, hanyoyi da yawa. Al-muqaddama, ga muqaddima kaman haka. Kai yajtanibul islamu atba'ahu, musulunci yana sanya nisantar da mabiyansa min makhadiril haram, yana sanya nisantar da mu daga hatsari irin na cin haram, allati tuaddi ila al-mahalik, wanda haram zai ja mutum zuwa ga halaka ne. Allah ya kare mu. Shari'a lahum min at-turqi, sai musulunci ya shirya mana wasu hanyoyi alkasabul halal, domin neman yanda za mu ci halal. Ma yaqihim min azabillah, cin halal kuma shine zai kare mutane daga azabar Allah.
Fil akhirati, a lahira. Wa yahfazu alaihim dinahum, cin halal shine zai tsare maka addininka. Wa hayatahum, cin halal shine zai tsare wa mutum rayuwarsa min alfasadi, daga lalacewa. Allah ka azarta mu da halal. Wa zalika bi bazalil juhudi, wannan yana faruwa ne idan mutum yayi himma, ya ba da ƙwazo sosai fil amal, wajen yin aiki, wat takassub, da neman kuɗi, min at-turuqil mashru'a, daga hanyoyin da shari'a ta tsara mana, wal akazu bil asalibil mawsula ilaiha, mutum ya zamanto yayi riko da hanyoyi, akwai hanyoyi da za su kai ka zuwa ga halal, bal ba ma waɗannan ba. Wa hassal islamu alal akaz biha, musulunci ya kwadaitar da mu mu riƙe waɗannan hanyoyin. Waraggaba fiha, musulunci ya kwadaitar da mu. Waja'alaha darban min al ibada, sannan ya sanya mana neman kuɗin ma wani abu ne na ibada. In kana neman kuɗi, daidai kake da mutumin da yake yin sallah. Eh, Allah zai baka lada kaman yadda zai ba mai yin sallah. Allati yusabul mar'u alaiha, wanda ake ba mutum lada akan wannan abin da yake nema. Awwalan, abu na farko, min alqur'anil karim, ina hujjoji na neman arziki, ina hujjojin da Qur'ani ya kwadaitar da mu cewa mu nemi arziki? To, na ɗaya, fataratan, wani lokaci cikin Qur'ani, yuqaddimuha alal jihadi fi sabilillah, neman kuɗi ya mafi jihadi. Allahu akbar. To kai baka sani ba, ko kuma ka sani ka manta. To ka ji neman kuɗi a wasu lokuta Qur'ani sai ya ambace su kafin ma ya ambaci jihadi. Fa yaqulu ta'ala, ina hujja? Allah ya ce wa akharuna, akwai wasu mutane, yadribuna fil ardi, suna yin tafiya a bayan ƙasa, yabtaguna min fadlillah, suna neman falalar Allah, suna neman arziki daga Allah. Wa akharuna, wasu kuma daban, yuqatiluna fi sabilillah, suna yin yaƙi domin daga kalmar Allah. Nan sai da ya kira neman kuɗi kafin ya kira kuma jihadi. Ya kai saurayi, kar ka zama rago. Ya kai matashi, ka zamanto kana da hanya da zaka nemi kuɗi, domin neman kuɗin nau'i ne na ibada. Allah ya sa mu dace. Na biyu, wataratan, wani lokaci, ya amur biha aqibal faragi min al ibada. Qur'ani sai ya ce muna gama ibada, maza maza mu tafi neman kuɗi. Wani lokaci cikin Qur'ani sai ya ce kuna gama ibada, to kar a koma gida, kowa ya je ya nemi kuɗi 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 kuma. Fa yaqulu ta'ala, Allah ya ce fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ard, idan an idar da sallar juma'a kowa ya watse, kowa ya shiga bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi falalan Allah, ku nemi arzikin Allah, ku je ku nemi kuɗi, ku nemi yanda za ku ciyar da kanku, ku ciyar da iyalanku, kare mutuncinku. Na uku, wataratana, wani lokaci, ya tahaddas an asbabin rizqi, sai ka ji musulunci alqur'ani yana gaya mana ga dalilin da yasa ake samun arziki. Wala yamna'u min mumarasatiha, kuma bai hana cewa lokacin da kake neman kuɗi din, lokacin da kake neman kuɗin kuma lokaci ne da ya shiga cikin ibada. Hatta fi asna'i faridatul umri, malam, hatta lokacin da kake sauke wata farilla ta rayuwa, sai Allah ya ce karfa ka manta da neman kuɗi. Aiki kake wa Allah, amma sai da ya ce maka kar ka manta da neman kuɗi, domin da kuɗin ne zaka samu rayuwa mai kyau. A ina Allah ya faɗi wannan magana? Fa yaqulu jalla sha'nu fi siyaqil hadisi an manasikil Hajj. Allah yana magana lokacin da ya kwararo zancen aikin haji, ya ce laysa alaikum junahun, babu laifi idan kuna aikin haji, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi arziki a wajen Ubangiji. Saboda hakan kana da hali zaka je maka, kar ka tafi salin alin, ka tafi da sana'arka. Ka iya yankan farci, ana samun kuɗi da yankan farci. Ka iya aski, ana samun kuɗi da aski. A'a, ka iya wata kasuwanci, ka je ka bi hanya mai kyau, a baka izini ka shiga da kayanka ka sayar, ka samu aljanna kuma ka samu kuɗi. Allah ka samu dace. Na huɗu, wa taratan yasifu ibadahu sadiqin, Allah yana siffanta bayinsa mutanen kirki masu gaskiya, almukhlisina, masu tacacciyar zuciya, bi muzawalatil kasbi alhalali, cewa sukan ajiye neman kuɗin sai su yi ibada, kuma neman kuɗin bai shagaltar da su daga yin ibada.
Inda Allah yake cewa rijalun, su wasu irin mutane ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, wato kasuwancin su da siye da sayarwarsu baya hana su su ci gaba kuma da yin sallah. Saboda haka ya kai dan kasuwa, banda kin yin sallah. Ya kai dan kasuwa, kar ka lura da rububi da ake maka, da an ce hayya ala sala, ka bar komai, ka rufe komai, ka taho ka zo ka gabatar da sallah. Me sanya sai kayanka Allah zai ajiye shi, dole ya jira ka. Ce kai ka cika yanga, ba ka fi sallah ne? Ka ce ban fi kowa sallah ba, kai ma zo mu je kai sallah. Ana wasa ana dariya, sai ka ga ba mai yin sallah ba ne yana jiran ka. Sai ka je ka yi wannan, arzikin naka ne kuma zai baka. Kar ku zamanto shagalallu wajen neman kuɗi ba tare da kuna zuwa kuna sauke haƙƙin Allah ba. Na biyar, wanil bai'i wa shira. Sannan musulunci ko Qur'ani yayi bayanin muhimmancin siye da sayarwa. Ya kulu jalla sha'anahu, Allah wanda sha'aninsa ya girmama ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta wato riba. Saboda haka ciniki halal ne, riba kuma haramun ce, muna nan zuwa kanta. Na shida, wa fi mu'radin nahyi an akali amwalin nas bil batil. Sannan ya bujuro mana kuma gefen da ya bujuro da kada mu dinga cin dukiyar mutane ta hanyar ƙarya. Yaqillahu subhanahu almuslim, idan mutum baya fuskantar dukiyar musulmai ya ci ta hanyar ƙarya, Allah yana kare mutum musulmi min alkasbi ghairil mashru, ya hana ka neman kuɗi ta hanyar da shari'a bata yadda ba. Eh, at-tijara na kasuwanci. Fa yaqulu ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum, ya ku waɗanda suka yi imani, ya waɗanda suka yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bil baɗili ta hanyar ƙarya, illa an takuna tijara, sai dai idan ta hanyar kasuwa ne. Ka ci kuɗin mutum ta hanyar kasuwa ya halatta, amma an taradin minkum, tare da yarjejeniya. Ka je kasuwa abu ₦1,000, ka zo ka sayar da mutum 2,000 ko ka sayar masa 3,000, shari'a ta yarda da wannan. Matukar shi ya yadda ya siya, magana ya ƙare. Saboda haka yana daga cikin dabarar kasuwa, kar ka dinga gaya wa mutum kuɗin da ka so kaya. Wane yanzu nawa ka saro kayan nan? Ka ce a to wannan sirri ne kuma ko. Eh, to nawa zan biya? Ka ce kawo 5,000, kuma 1,000 ka siya. Ce ka siyar 2,000, ce albarka, kai ba ma siyan kayan za ka yi ba, 2,000 kawai. Ce to ka siyar 2,500. Da ka gaya masa 1,000 ka so, gaya min yadda zai taya, nawa zai taya? 1,100 ko? Allah ya sa mu dace. Haza wannan a taƙaice ne. Walam amidu ila takassi ayatul qur'anil karim, ban dogara cewa sai na kawo muku ayoyin duk da suke bayani akan ciniki ba, allati waradat fi hadha maqam, waɗanda suke kwadaitar da mu yin kasuwanci da neman dukiya ta hanyar halal. Wa inna ma aradtu al-ishara ilaiha fa hasb, iyakaci kawai na dan haskaka maka ne, kai kuma zaka ji sauran malamai za su ƙara maka bayani. Wa kadhalika sha'nu fil ahadith wal athar al atiya, haka nan bari mu dan shiga cikin hadisai da kuma bayanai daga magabata da suka gabata. Saniyan min sunnatin nabawiyya, tunda mun ɗauki Qur'ani to mu shiga cikin sunna. Laysa al-islamu dinu batala, shi musulunci ba addini ba ne batacce, aw tawakkulun, shi musulunci ba addini ba ne na ci ma zaune, musulunci bai yadda da ci ma zaune ba. Aw su'al, musulunci bai yadda kai ta roƙon mutane baka da sana'ar da zaka nemi abinci ba. Wal wa khumul, musulunci bai yadda ka dinga ja da baya da baya ba, kowa da safe ya fita neman kuɗi, kai kana nan kana bin inuwa. Musulunci bai yadda da wannan ba. Ko kana nan ka riƙe wata makararriyar takardarka ta grade 2, ko makararriyar takardarka ta secondary, ko wata makararriyar takardarka ta NCE, wai kana jin a baka over. Ba za ka je kai shushe na ba? Ba za ka je kai yankan farce ba? Ba za ka je kai karamar sana'a ba kana nan? To ni digiri biyu ne da ni bani da aiki na gwamnati. To kai ko digiri ɗaya baka da shi, kana zazzarewa mutane ido. In ba neman rigima ba, kawai kana da wata makararriyar takarda ka ce ba za ka yi ƙaramin aiki ba, ka tashi ka je ka yi ƙaramin aiki. Ranar da ofa ta zo kuma shikenan, sai ka jawo takardar ka kaɗe mata kura.
Allah ya muku albarka. Eh, ina samari, banda wani sakarcin zama, wai kai kana jiran ƙofa, wai wani ma da takardar sakandare gashi nan yanzu ya zama shine PA na gwamna, shine wane ne. To kai ma ka bari mana lokacin ka yazo. Allah ya sa mu dace. Musulunci bai yarda da irin wannan ba, wa inna ma huwa dinun. Musulunci addini ne ya hafizu atba'ahu, yana ƙarfafa mabiyansa alal amal, kowa ya tashi ya aiki. Wa yahussu alai, yana kwadaitar da mu yin aiki. Wa yamqutul i'timadu alal akharin, musulunci ya tsani mutun ya dogara ga wani. Ko ka dogara da babanka, to ranar da ya mutu ba. Ka dogara da yayanka, ranar da aka masa ritaya ba. Ka dogara da sirikinka, ranar da ya zamanto ya bar duniya ba. Kar ka dogara ga kowa, ka dogara ga Allah. Fa huwa, shi musulunci yashkasu da, yana binciko ciwo ne, zai tona ya tona ya gaya maka to ga ciwonka, sannan waya da uddawa, sannan ya ce ga magani. Saboda haka mun binciko ciwo. Musulunci bai yarda da zaman banza ba, ciwo ne. Musulunci bai yarda da ci ma zaune ba, ciwo ne. Mu yi ƙoƙari mu nemi magani, mu tashi, masu sana'a su tashi, masu kasuwanci su tashi. Wa ya tabayyana madahirsul islam alal kasbi, musulunci yana bayyana mana gwargwadon yanda yake kwadaitar da mutane su je su nemi kuɗi, al-mashru, wanda shari'a ta yarda da shi. Min al ahadith taliya, ga wasu hadisai a taƙaice, mu ji wannan hadisin zai amfana da mu. Ana Anas radiyallahu an, wannan hadisi Anas dan Malik ne ya ruwaito shi, anna rajulan, lalle wani mutum garjejen ƙato, kowa ya dinga kallon mutumin ayi daga wani katon mutum nan mai ƙarfi kaman ka, gashi nan ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Atan nabi sallallahu alaihi wasallam fasalahu, yazo ya ce manzon Allah bani da nace fa ne. Katon mutum ba, wai bai da nace fa ne, da ƙarfinsa da lafiyarsa ya ce wai manzon Allah ya taimaka masa. Faƙala annabi ya ce malam, ya ce na'am, amma fi bai tuka shehun gidanka ba komai ne kwata-kwata? Kala ya ce bala, akwai mana manzon Allah, hilsun, ina da mayafi, ina da mayafi manzon Allah, nalbisu ba'dahu wa nabsudu ba'dahu. Eh, wani wani je bacci to sai na shimfida gefen mayafin, ɗaya gefen kuma sai na lulluɓa da shi, mayafinsa ɗaya ne. Ka san talaka ne talako? Ya ce wa ƙabun, ina da kofi kuma na shirbu fihi min alma, ina ɗiban ruwa, ina da kofin da nake shan ruwa. Fa qala itini bihima, manzo Allah ya ce ka je ka nemi aran zani, ka je ka nemi aran zani ka daura, ka zo min da ainihin naka original din, ka zo min da wannan kofin da kake shan ruwa, maza ka je ka kawo mun. Eh, fa kaza huma rasulullahi je kawo, sai annabi ya karɓa. Wa kala ya ce man yashari hazaini, ya ku sahabbai wa zai sayi waɗannan guda biyun? Ina mai siyan zani, ina mai siyan kofi? Fa qala rajulun ana akuzuhuma bi dirhamin, wani ya ce ya manzon Allah na siye su dirhami ɗaya gaba ɗayan su. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yazidu ala dirhamin marratayn, wane ne zai ƙara? Akwai wanda zai ƙara farashi fiye da dirhami ɗaya? Akwai wanda zai ƙara fiye da dirhami ɗaya? Aw salasan, ko sau uku. Qala rajulun ana akuzuhuma bi dirhamaini, to na siya dirhami biyu ya manzon Allah, in ji wani mutum. Fa dahuma iyahu, manzon Allah ce ba mu kuɗin an sayar maka. Ya sayar da zanin mutumin nan, ya sayar da kofin shan ruwan mutumin nan, kuma su kadai ya mallaka. Manzon Allah ya sayar masa. Shikenan wa kaza dirhamaini, manzon Allah ya karɓi dirhami guda biyu. Wa dahu mal ansari, ya ba wa mutumin nan da ya zo roƙo. Wakala ya ce ishtari bi ahadihi ma da'aman, dirhami ɗaya ka je ka yi cefane yanzu nan, ka je ka yi cefanen gidanka. Eh, haka ya gaya masa. Ya ce fambisu ila ahlika, ka kai cefanen zuwa ga iyalanka. Washtari bil akar, wato quduma quduman, sannan ɗaya kuma ka sai gatari da shi. Fatini bi, ka zo min da gatarin. Dama gatarin bai fi dirhami ɗaya ba, wannan kuma ya je ya ce fa ne. Fatahu bi, ya zo da manzon Allah da wannan gatarin. Fa shadda fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam udan biyadi, annabi da kansa suka je daji ya saro masa itace, ya daure masa da wannan gatarin. Yace malam je ka sayar da wannan itacen. Sun makala izhab, sannan ya ce oh a annabi ya saro kota kota da za a sawa shi gatarin, ya sa masa yayi zanzan. Yace to malam shiga daji.
Fatadib, je ka yi wa kirare, wa bi ka sayar, ka je ka dinga yin kirare, kana zuwa kana sayarwa, kana yi kana sayarwa. Wala ariyanka, kar ka yadda na ganka a nan kamsata ashara yawmin, kwana 15, sai bayan sati 2 ka dawo mun. Fa fa'ala, mutumin nan ko sai ya shiga jeji, ya je ya saro itace ya zo ya sayar. Eh, bayan kwana 15 fa ja'a wa kada saba asharata darahim, da ya zo bayan kwana 15 sai gashi da dirhami guda 10. Dirhami ya tafi ba shi da kokobo, sai gatari ya tafi da shi. Yanzu gatarin yana nan, ga kuma dirhami guda 10. Zai iya sayan zani da wannan ko ba zai iya siya ba? Zai iya sayan kofi da wannan ko ba zai iya siya ba? Zai iya cin nama da wannan kuɗin ko ba zai iya ci ba? Har ma da kwai ko? Inda zamanin da indomi ma kaga zai dan taba. Kuma faskare yake yi, itace yake zuwa yayi. Kai kuma kana nan da dan digiri ɗinka, kana bin inuwa, baka yadda ka shiga jeji ba. Zaka ci kwai? Zaka ci indomi? Zaka sha shayi da madara? Amma da ka ɗauki, bari ka ɗauki bulbaro ka dinga zagayawa, kana zubar da shara, sai ka samu 1000 a yini ba. Iwar haka ɗin nan dare yayi sai ka ce mai shayi fa samun kwai. Na ce 150 ne guda biyu. Saura 850 kuɗin ka. A sa ma babban indomi ɗin nan. Malam bayan kwana 15 ya samu dirhami 10. Wataƙila muna maganan dirhami kare na kuɗin. Dirhami ɗaya yanzu kuɗin shi wato yana da yawan gaske. Wannan kuɗin kamar a ce ya zo da kamar naira 50,000. Ya zo wajen manzon Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun gane wannan ko? To shikenan, fashtara bi ba'dihi thawban. Malam sai je sai kaya da shashin wannan kuɗin. Wa bi ba'dihi da'aman, sauran kuɗin kuma ya je so abinci ya zo ya ajiye a gida. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce haza khairul laka malam. Yin haka bai fi maka alheri ba. Min an taji al mas'alata, ka je kana roƙon mutane, nuktatun fi wajhika, kana cin mutuncin fuskarka, kana cin naman fuskarka, kana tozarta kanka. La tazalu al mas'alatu bir rajulin hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi muz'atu lahamin, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana ta roƙo, aikin ka roƙo, baka da sana'a, tana cinye maka naman fuskarka ne. Ranar tashin kiyama zaka tashi ko nama ɗaya babu a fuskarka. Mutumin da bashi da nama a fuska, wannan kinaya ne na dan wuta. Domin dan aljanna fes zai shiga aljanna, ba mai cinyayyen fuska. Allah ka raba mu da shirme. Manzon Allah ya ci gaba da wa'azi, ya ce innal mas'alata la tasluhu illa li salasin. Roƙo bai halatta ba sai ga mutane uku. Lizi faqarin mudqin, sai mutumin da talauci ya masa kaca-kaca kuma ba yanda zai yi, ya bi hanya, ya bi hanyoyi, abubuwa sun gagara, to ya halatta yi roƙo in an taimake shi kar ya sake. Aulizi wato gurmin, ko kuma mutumin da ya zamanto yayi lamuni, ka je ka tsaya wani an bashi kaya ya gudu ya bar gari, kai kuma baka da kuɗin da zaka biya wannan kayan. Eh, mufzi'in, ana ta baka tsoro, ana ɗaga maka hankali, to yana da kyau ka nemi taimako don a warware wannan matsalar. Aulizi damin muji'in, ko kuma wanda ya zubarwa da wani jini, aka ce ya biya kuɗin, ya gutsure wani ɗan yatsa, aka ce ya biya kuɗin ɗan yatsa, ba shi da kuɗi, ana nema a yanke masa ɗan yatsa, to yana da daman ya nemi taimako a wajen mutane. Amma in ba wannan ba, shari'a ba ta yadda da mutum ya je ya zubar da mutuncinsa ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Rawahu Abu Dauda wal Baihaqi bi tuli wal lafzu li Abi Dauda wa kharaja Tirmidhi wan Nasa'i minhu qissatu bai'il qadahi faqat wa qad wa qala Tirmidhi hadithun hasan naqalan anil Mundhiri fi targhib wa tarhib. Wa yutabar al-islam, ko kuma wa ya'tabar al-islam, musulunci yana lura da kyau as-sa'yu, mutun ya tsaya yayi aiki ya ci jikinsa, lil kasabi, dan ya nemi dukiya, min turiqin halalin, ta hanyar halal, darban min al-jihadi fi sabilillah, shi ma wani yanki ne na yin jihadi. Fa fil hadisi an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala amma innahu in kana yas'a ala walidayhi. An nuna masa wani mutum aka ce Ya matsa neman kuɗi wannan mutumin da kake ganin sa ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce idan yana neman kuɗin domin ya taimaki iyayensa ne, au ahaduhuma, ko ya taimaki ɗaya daga cikin iyayensa, shi ma fa huwa fi sabilillah, shi ma jihadi ne. Saboda haka kar ka tsaya kawai ka ce karatu zaka yi, kar ka tsaya kawai ka ce kai makaranta kawai zaka yi, ka bar iyayenka cikin fatara, cikin wahala, ka kasa taimakon iyayenka, wannan babban kuskure ne. Ka bar wani ɓangaren karatun ka je ka nemi kuɗi don ka taimaki iyayenka, shi ma nau'i ne na fi sabilillah. Wa in kana yas'a ala nafsi, manzon Allah ya ce idan kuma yana yin aiki ne don ya kare mutuncinsa, don ya taimaki kansa da kansa, shi ma fa huwa fi sabilillah, shi ma kaman ya je daga kalmar Allah ne. Rawahul Baihaqi. Wa amalu rajul bi yadihi, mutum ya tsaya yayi aiki da hannunsa, afdalu tariq, shine mafificiyan hanya lidalabil kasabil halal, wajen neman abinci ta hanyar halal, wa wuqayatul lahu min al haram, kuma zai kare shi daga cin haram, kama yushiru ilaihi al hadith al ati, kaman yanda hadisin nan yake nunawa. Akhraj al Bukhari wa Ahmad an al Miqdam bin Madi Kariba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma akala ahadun da'aman qattu, dan adam bai taba cin abinci ba, dan adam bai taba cin wani abinci khairan mai daraja mai alheri min an ya akula min amali yadihi, kaman a ce yau da kuɗin ka kaje ka nemi abincin kuma ka samu ka ci, babu abincin da ya kai wannan daraja. Allah ka ba mu gumin hannunmu ya Allah. Wa inna nabiyallahi Daud, annabin Allah annabi Dauda, kana ya akulu min amali yadihi, yana cin abinci ne daga aikin hannunsa, gumin hannunsa, makeri ne. Annabin Allah fa, manzon Allah mai darajar gaske, amma fa makeri ne. Wa alamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Allah ka samu dace. Wa akalul halal at-tayyib sababun min asbabi dukhulil janna. Jama'a, neman kuɗi ta hanyar halal mai kyau dalili ne da zai kai mutum gidan aljanna. Ikon Allah, neman kuɗi ta hanya mai kyau zai iya ɗaukan ka cancak ya saka a gidan aljanna. An Abi Sa'idin al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man akala tayyiban, wanda duk ya ci abu mai tsarki, wa amila fi sunnatin, sannan ya aiki da sunnan manzon Allah, wa aminan nasu bawa'iqahu, mutane suka amintu baya cutar da su, dakalal janna. Wanda ya nemi kuɗi ta hanya mai kyau, sai dai kuma hanya mai kyau yanzu ita ce mai wahala. Wanda ya aiki da sunna, sai dai ina masu aiki da sunnan kuma, Allah ya ba mu ikon yi. Wanda mutane suka amintu baya cutar su, baya zagin makwabta, baya walakanta makwabta, baya tozarta su, jira ake ya mutu kawai ce to shiga aljanna. Allah ka ba mu waɗannan sufofi. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce la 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 la, inna haza fi ummatika kathir, mutanen da za su shiga aljanna da irin wannan aikin cikin al'ummarka suna da yawa ya manzon Allah. Kale ya ce wasu yakunu fi qurunin ba'di, ba iyaku ba ma, har ma mutanen da za su biyo baya, mu ma in mun yi aiki da wannan za mu shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahihun garibun, wal Hakim wa qala sahihul isnadi, silsilatul ahadith sahiha, zaka samu wannan. Salisan, na uku, min al athar, har yanzu dai daga cikin bayanai na magabata, wa min aqwali Umar, ga wata magana da Umar yake yawan faɗa radiyallahu anhu, fil hassi ala talabir rizqi, yana kwadaitar da mu mu tashi mu nemi hanyar arziki, mu nemi arziki, wuqayatul muslimi min al kasbil haram, dan ya zama an kare mutum daga neman haram. Yace la yaqudu ahadukum an talabir rizqi, kar kowa ya zauna baya zuwa ya nemi arziki. In gari ya waye kowa ya tashi ya nemi arziki. Waya kulu, mutum kawai ya zauna a masallacin nan ko a masallacin anguwarsu yana cewa Allahumma rzuquni, Allah ka azurta ni, Allah kai ne Allah, Allah kai ne mai azurtawa, ba ni da kowa sai kai, ka azurta ni. Yace to kar mutum yayi haka. Faqad alimtum anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, kun san sama ba ta ruwan kuɗi ko tana yin ruwan kuɗi? Gashi kuma Allah ya ce wa fi sama'i rizqukum, daga sama arzikin ku yake zuwa. Ashe ba kuɗi ba ne, ruwan sama ne. In ruwan sama ya zo malam sai ka shiga daji ko ciyawa za ka yi madalla, itace za ka yi madalla, noma za ka yi.
Allah ya zubo da arziki, saura ka tashi ka nema. Wa kana radiyallahu anhu yaqul, har yanzu dai Umar yana cewa inni la'ara rajulan fayujibuni, ni zan ga mutum ya bani sha'awa, mutum ya kai mutum yayi shiga mai kyau, to sai in tambayi mutane makwabtansa, faqulun ce alahu hirfatun, yana da sana'a? Fa in kalu, idan suka ce la, ai bai da sana'a, saqada min aini, darajarsa ta zube a idona. To kai ma malam alaka hirfatun? Muna tambaye ku da na nesa da na kusa, malam kana da sana'a? In kana da sana'a kana da daraja, in baka da sana'a baka da daraja. Allah ka sa mu dace. Na uku, wal qu'udu an talabir rizqi, zama mutun yaki neman arziki, walau kana bismil ibada, wai koda yana yin ibada ne, to la yaqiruhul islam, musulunci bai yadda da wannan ba, wala gairuhu, wani musulunci ma bai yadda da wannan ba. Ruwi an ruwaito anna Isa alayhi salam ra'a rajulan, wata rana annabi Isa sai ya ga wani mutum, faqala ya ce malam mata sana'u, me kake a masallaci ne kullun kana masallaci? Qala ya ce ata'abbadu, ina bautawa Allah ne. Annabi Isa ya ce madalla madalla. Eh, kala ya ce to manya uluka, wa yake baka abinci? Kala ya ce akhi, dan uwana ne yake zuwa ga kasuwa ya zo ya kawo mana abinci mu ci. Kala ya ce akuka abadu minka, dan uwanka yafi ibada a wajen Allah fiye da kai. Mai zuwa kasuwa yafi mai zama masallaci ana ta istighfari ana salatin annabi, mai zuwa kasuwa yafi wannan. Saboda kan kai istighfari kai salatin annabi, to shikenan. Wa akaruna yadribuna fil ardi, yadribuna fil ardi yabtaguna, ka tashi ka tafi neman kuɗi. Na huɗu, wakila li Ahmad bin Hanbal, an ce da Ahmad dan Hanbal, ma taqulu fi man jalasa fi baitihi, me zaka gaya mana game da mutumin da ya zauna a gidansa, aw masjidihi, ko ya zauna a masallacinsa? Wakala ya ce la amalu shay'an, ni ba fa abin da zan yi hatta ya atini rizqi, ina zaune arziki na zai zo. Faqala Ahmad ya ce haza rajulun jahil al-ilm, wannan kana neman katan jahili ka nuna wannan mutum ya jahilci ilimi. Amma sami'a qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu wannan mutumin bai ji maganan annabi ba ne, da inda annabi da kanshi ya ce waju ila rizqi tahta zilal rumhi, ni kaina an sanya mun arziki na a ƙarƙashin takwabi na, sai na je na yi jihadi nake samo ganima. To kai kana zaune kuɗi ya dinga zuwa maka, ko babanka ya tsaya maka, haka ba daidai ba ne. Malam fahazi ayat, waɗancan ayoyi da muka kawo, wa hadis da hadisan da muka kawo, wa asar da waɗannan bayanai, wa akhbar da labarai da muka kawo, kulluha tuhithu, dukkan su suna kwadaitar da mu alal amalil mashru, kowa ya tashi ya aiki da shari'a ta yadda wa taraggaba fi, kuma shari'a ta kwadaitar da mu, wa tabayyana fadluhu, kuma falalarsa ta bayyana, wiqayatul lil muslim, za su kare musulmi min al kasabi ghairil mashru, za su hana mutum ya je ya nemi kuɗi ba na shari'a ba, karrashwa, za su hana ka cin hanci. In kana da sana'a ina kai yana cin hanci, wa gairi da makamancin cin hanci. Duruku jalabur rizqil halal, ga wasu hanyoyi da suke sa mutum ya arziki. Jama'a muna son mu arziki ko? To ga wasu hanyoyi, ga su kaman haka. Abu na farko, taqwallah, tsoron Allah yana jawo arziki. Zan dinga dan tsallake dan na ga har na ci rabin awa, kuma takaddatawa da yawa. Abu na farko, tsoron Allah. Rawa Muslim ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ad-dunya hulwatun. Annabi ya ce kun ga duniya tana da zaki, khadiratun, gata kuma kullun sabuwa. Ka duba masallacin nan inda yake ba da sha'awa. Shekara 50 da suka wuce babu wannan masallacin, amma ka duba kullun duniya tana zama sabuwa. Wa inna Allaha mustaklifukum fiha, Allah zai ba ku jagoranci a cikin ta. Fa yanzura kaifa ta'maluna, ya duba ya ga me za ku yi. Ka samo kudinka, watakila mota ka bi, ka samo kudinka, watakila noma ka yi, ka samo kudinka, watakila ka sha rana, ka samo kudinka, watakila tuka mashin ka yi, kawai sai kuma ka zo ka banzatar da kuɗin. Rashin tsoron Allah ya sa ka watsar da kuɗin. Shine annabi ya ce fattaqud duniya, ku kiyayi biye wa duniya. Mutum ya je ya cace da kudinsa saboda me? Mutum ya je ya sha giya da kudinsa saboda me? Saboda baka san zafin kuɗi ba.
Wani kuma ya tafi layin mazinata. Wata tana nan kawai tana zaune a banza, sai ya kawo 10,000, 20,000 ya ba ta dan yayi lalata na minti 30 da ita, shikenan. Bayan minti 30 din idan aka ce to ina daɗin da ka ji, ya buruwa Allah shiga mata ya zama tarihi kuma mara kyau. Fattaqud duniya, ku kiyayi duniya. Wattaqun nisaa, ku kiyayi mata. Allah ya kare mu. Fa inna awwala fitnatu bani isra'ila kana fin nisa. Farkon rigiman bani isra'ila akan mata ne. Saboda haka mu kiyayi Allah, mu kiyaye dokokinsa, mu kiyaye sharrin mata. Allah ya kare mu, sai dai in taka ce ta sunna. Abu na biyu da yake jawo arziki, at-taubatu wal istighfar, tuba da istighfari. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, mu tuba zuwa ga Allah. La'allakum, lalle tabbas in kun tuba ɗin nan, tuflihuna, za ku samu babban rabo. Daga cikin babban rabon akwai arziki daga duniya, daga cikin babban rabon akwai samun gafara ranar tashin kiyama. Allah ka ba mu. Wal istighfar wasiyatu rabbil alamin. Mu dinga yawaita istighfari, ko kana kasuwa ka dinga yawaita istighfari, ko kana tuka mashin ɗinka ka yawaita istighfari, ko kana tuka motarka. Allah ya ce wa ila adin akahum huda, mun aika wa adawa dan uwansu mai suna Hudu. Kala ya ce ya qaumi budullaha, ya ku mutane na ku bautata wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah fa koma bayan Allah guda ɗaya. In antum illa muftaruna, duk abin da kuke bautata wa ɗin nan ba Allah ba, wannan ƙarya ne, kirkira ne. Ya qaumi la as'alukum alaihi ajra, ya ku mutane na ban ce ku bani ko kwandala ba game da wannan aiki. In ajriya illa ala allazi fatarani, ina neman ladana ne a wajen wanda ya halicce ni. Afala taqiluna, shin ba za ku kalta ba? Wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangiji. Dama gurin muke so mu ji. Astaghfirullah guda nawa ka faɗa yau? Allah ya sa ka faɗa dai so 100, domin wanda bai da zunubi ma yana faɗa so 100 kullum. Allah ya sa ka faɗa ya kai so 70, domin wanda bai taɓa sabawa Allah ba, Annabi Muhammad yana faɗa so 70. Idan kuma baka faɗa ba fa, to ka dage ka faɗa, kuma ka koyi faɗan astaghfirullah, banda astaghfirullah, astaghfirullah, ka koya. Jama'a mun fahimci wannan ko? Summa tubu ilai, sannan ku tuba zuwa ga Allah. In kun yi istighfari, kun tuba zuwa ga Allah, shi kuma Allah yursilis samaa alaikum midrara, zai saukar muku da sama ta muku ruwa mai yawa. Duk tsadar shinkafan nan Allah zai saukar da ita. Dalilin mai dalilin istighfari. Wa yazidukum quwwatan, Allah zai ƙara muku ƙarfi ila quwwatikum, zuwa ƙarfin da kuke tare da shi. Wala tatawallaw mujrimina, kar ku juya wannan wa'azi baya, kar ku juya wa istighfari baya. Allah ka ba mu ikon yi. Sannan Annabi Nuhu ma ya faɗa, Allah ya faɗa kan harshen Annabi Nuhu, fa qultu astaghfiru rabbakum, kace ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu lalle Ubangiji kana gafara, ya kasance mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, zai saukan muku da sama taimaku ruwa mai yawa ku sha, ku yi shuka, ku yi duk abin da ya dace. Wa yumdidikum, Allah zai kare ku bi amwalin da dukiyoyi. Istighfari yana jawo dukiya ta yawa. Wa banina, Allah zai baka ƴaƴa, ƴaƴan ma maza zara-zara waɗanda za su taimake ka. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai baku gonaki masu yabanya masu albarka. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai sanya muku ruwa ta ko'ina. Jama'a hanya na nawa kenan? Tsoron Allah, istighfari. Hanya ta uku, addu'a'u sabilur rizqi. Sannan bayan kana zuwa kasuwa, bayan kana zuwa office, bayan kana zuwa gurin aiki, ka dinga hadawa da addu'a mala. Ita ma tana jawo arziki. Ilam akhi alkarim, ya kai dan uwana mai daraja, ka sani annal luju'a ila Allah ta'ala, lalle komawa zuwa ga Allah biddu'a da yin addu'a, min azami asbabil arzaq, yana daga cikin manyan manyan hanyoyi na samun arziki. Mal akazbil asbab, amma fa sai ka riƙe dalilin arziki. Allah ka azurta ni, Allah ka a'a, to kana zuwa kasuwa? Eh kana zuwa, to shikenan addu'a ka tayi. Wani mai bandare yana cewa an kai addu'a to kuma sai ka ba addu'a. Ba an kai addu'a kuma sai ka kwanta ba, ba za ta ci ba. In kai addu'a kuma sai ka ba addu'a.
Jama'a, mun fahimci wannan ko? Yace wato almadiya, kana yin acaba ɗin nan, ko kana tuka nafe ɗin nan, ko kana tuka Daidaita Sahu, ko ma dai menene, sannan kuma kana addu'a, sai kaga ya koma mota, sai kaga ya koma motoci ma, sai kaga ya koma gidaje, saboda kayi addu'a sannan kuma kana bin addu'a. Walau kanat basida, koda sana'a ka karama ce, lil husuli ala hadhihi al arzaq, koda yankan farce kake yi, koda shushe yana kake yi, koda me kake yi, wasiyatu rabbil alamin, wannan umarni ne daga Allah ubangijin halittu, inda yake cewa wai za sa laka ibadi anni fa inni qarib. Nace ina dan tsallake, ayi haƙuri ko? Idan bayina suka roke ka, suka tambaye ka game da ni, kace ni ina kusa, ujibu da'watad da'i iza da'ani, ina amsa addu'an wanda ya roke ni. Duk wanda ya kira ni ya roke ni, zan amsa masa, amma akwai sharadi, falyastajibu li, ya fara amsa mun, ka fara yin imani, ka fara tafiya kasuwa, wal yu'minu bi, kuma yin imani da ni, la'allahum, lallai su ɗin nan, yurshiduna ko yarshuduna, za a shiryar da su. Wa qala subhanahu wa ta'ala, ya ce amman yujibul mutarra, wane ne yake amsa wa mabukaci ne jama'a? Wane ne yake amsa wa mabukata? Idza da'ahu, lokacin da suka roke shi. Wa yakshifu su'a, wane ne mai yaye damuwa? Ina ce Allah ne. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, Allah shi ya sanya mu ga sunan mun zama mamaya a madadin iyayenmu. Iyayenmu sun mutu, wasu daga cikin mu duk iyayensu sun mutu, yanzu ga mu ne muka maye wannan gurbin. Wane ne ya mana wannan? To wata ran mu ma za mu mutu kuma a maye mana. A ilahu ma Allah, yanzu shin akwai wani Allah tare da Allah? Shin akwai wani abun bauta tare da Allah? Da yawa daga cikin 'yan kasuwa sun sakankare, sun zama sakarkaru, sun zamanto ba su da basira, ba su da tunani. Sai ka samu mutum wai yana ƙoƙarin zuwa wajen boka wai ya azurta shi. A wannan duniyar tamu kuma abun mamaki, a cikin tsakiyar mu Ahlus sunna ake samu masu irin wannan. Akwai wata kasuwa a garinmu, idan ƙarfe 6 ta yi ana kulle kasuwar, kulle ta ake ruf, ba za a bari ka sake komawa ba saboda security. To sai wani ya zo ya ce don Allah, don girman Allah, babban mutum mai daraja ya bar kuɗin da gobe da sassafe zai yi tafiya da su. Ya yi ta roƙon masu gadi, suka ce to ba komai Alhaji, kai sananne ne. Sai ya shiga wajen ƙarfe 8 na dare kenan. Shuru shuru shuru, ana tunanin yana ta har haɗa kuɗi. Wani mai gadi ya shiga yana wasu abubuwa, sai ya ji ana gub gub gub. Sai ya zaga ya ce, wane ne ya shigo kuma? Sai ya je ya samu wannan mutumin yana tona ƙofar rumfan makwabcinsa. Saboda lalacewa ba, nan ga wani laya, ga wani ɗan abubuwa wai zai binne a wannan wajen. Kuma yana da'awar shi wa ya kamata ya roƙa. Idan wancan ya fi shi ciniki, ba zai duba dalilin da ya sa ya fi shi ba? Wataƙila ya fi shi sauƙi ne, wataƙila ya fi shi faran-faran da mutane ne, wataƙila shi yana roƙon Allah, shi baya roƙa. Amma wai gashi wai zai tona ƙofar rumfar wani ya zuba wani kulumboto a wajen. Wannan wani irin lalacewa ne ta samu mutane? Allah ka hana mu aikata. Abu na huɗu, tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah. Mutum ya dogara ga Allah, mutum ya yadda Allah ne mai bayarwa, in ya samu Allah, in ya rasa Allah. Shine muke cewa Allahumma la mani lima ataita, ya Allah duk abin da ka bayar ba wanda ya sai ya hana, wala mu'ti lima manata, Allah duk abin da ka hana ba wanda ya sai ya hana. Lalle lalle mu dogara ga Allah. Annabi ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, da kuna dogara ga Allah cancantan yanda ya cancanta, kun yadda da Allah da gaske, zai taimake ku, zai agaza muku, in kun samu shine, in kun hana shine, larzaqakum kama yarzuqu at-tayr, wallahi da ya dinga azarta ku kamar yanda yake azarta tsuntsu. Tagdu khimasa, tsuntsu zai tafi yana jin yunwa da safe, wa taruhu bitana, sai ya dawo kuma ya koshi. Saboda haka mu zamanto masu dogaro ga Allah. Abu na biyar, al-iksaru min zikrillahi, mu yawaita zikirin Ubangiji. Zikiri irin namu na Ahlus sunna, zikiri da ya tabbata cikin Qur'ani, zikirin da ya tabbata cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin zikirin da Allah yake cewa wazkur rabbaka fi nafsika Ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka, tadarruan, kana mai kankan da kai, wa khifatan, kana mai tsoron Allah, wa dunal jahali, ba tare da bayyanawa ba. Allah Allah, awa banda wannan, min alqawli, banda bayyana maganarka, bil guduwi, da safa ka ambaci Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, zaka samu arzikin duniya da lahira. Ka faɗa su 100 bayan an yi sallan asubahi, subhanallahi wa bihamdi, ba sai ka riƙe carbi kuma ba. In zunubinka ya kai yawan kumfan kogi, Allah zai goge maka su. Allah ka ba mu ikon faɗa. Wal asal, da yamma ma ka faɗa. In yamma ta yi, subhanallahi wa bihamdi, subhana so 100, Allah zai daraja ka, Allah zai azurta ka ta inda baka zato. Wala takun, ya kai musulmi, kar ka zama minal gafilina, cikin gafalallu. Allah ya tsare mu daga zamantowa cikin gafalallu. Na shida, as-sa'yu li dalabir rizqi, as-sa'yu li dalabir rizqi wasiyatu rabbil alamin. Kowa ya dage ya tafi neman arziki, shi ma wasiya ne daga Allah. Amara Allah ta'ala ibadahul mu'minina bis-sa'i, Allah ya umarci bayi da su tsaya su yi aiki, wal akazu bi asbabir rizqil halal, kowa ya kama hanyoyi wanda za su jawo masa arziki na halal. Qala subhanahu, Allah ya ce fa idza qudiyatus salatu, in an yi dadda sallah, fantashiru fil ardi, ku yi yawo a bayan ƙasa, ku je ku shiga bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nemi arziki a wajen Ubangiji, la'allakum tazkurullaha kathiran, ku ambaci Allah so da dama, la'allakum, lalle ku ɗin nan, tuflihuna, za ku sami babban rabo. Saboda haka wannan aya ta kwadaitar da mu neman arziki kuma na halal. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu wato abubuwa waɗanda suke jawo arziki, kuma ga yanda ya kamata mu nema. Yace Allahumma barik, ya Allah ka sanya albarka, wato aksiril khaira, ma'ana Allah ka yawaita alkhairi li ummati fi bukuriha. Al'ummata in suna sammakon zuwa kasuwa, Allah ka ba su arziki mai yawa. Ina masu sai da kayan provision, sai ƙarfe 8 ta yi baka buɗe ba, me kake a gida? Ba za ka buɗe bayan an fito daga sallan asuba ba? Wani ya kwana da yunwa malam, sai ya ta yawo a unguwan nan ba inda aka buɗe. Wani mutumin kuma zai wuce ne, wayarsa ta samu matsala, an ta faɗi ko an sace. Kai mai waya kana kusan kana hamma, da ka fito da sassafe da ka yi ciniki. Ku dinga yin sammakon zuwa kasuwa, sannan ku dinga tashi da wuri. Ko kana barka kai ne last ɗin kasuwa, alamun baka da godiyar Allah kenan. Jama'a mun gane wannan ko? Saboda haka ɗaya daga cikin magabata ma sai ya zamanto ya ɗauki wannan ɗabi'a, cewa kana sakaru rajulan tajiran, akwai wani mutum sunan shi Sakar, ɗan kasuwa ne. Wa kana iza ba'asa tijaratan, in zai aika da yaransa su je kasuwa, ba'asahum awwalan nahar, da sassafe yake aika su, fa usriya, sai Allah ya yawaita arzikinsa. Ku dinga fita da wurwuri kasuwa, ku dinga fita da wurwuri wajen neman kuɗi. Allah ka sa mu dace. To sai na bakwai ka karanta, sai na takwas shi ma ka karanta, sai na tara shukurullahi ta'ala ala fadli, godewa Allah bisa falalarsa. Ku yi haƙuri tunda ba lokaci, akwai inda nake so na je, saboda wannan shine ma kaman zuciyan karatun namu gaba ɗaya. Mutum ya gode wa Allah bisa falalar da Allah ya maka. Ka fita kasuwa sai ka samo 200, ka gode wa Allah. Ka fita kasuwa kana neman 2000, sai Allah ya baka 200, ka gode wa Allah. Da yawa daga cikin mu ba ma gode wa Allah, musamman in bai ba mu abin da muke so ba. Wannan ya mayar da mu baya, wannan ya mayar da mu Allah yana ƙara ƙuntata mana. Amma da muna godiya da ya ƙara faɗaɗa mana. Ya baka 200 sai ka ce ka gode domin bai ba wani ba. Gobe sai ya baka 500, ka sake godiya, jibi sai ya baka 1000, wataran sai ya baka 100,000 da kake bukatan ka samu. Amma an ce wane ya kasuwa, ka ce ba daɗi. Wani ma wanda ya fi abin da ya ce ba kasuwa, kasuwa babu. Ga ƙarya. Jama'a akwai kasuwa ko ba kasuwa? Shi ma da ya 200 ya yi ciniki ko bai yi ciniki ba? In yana nufin ba kasuwa dan ya yi 200, ai ya yi ƙarya. Gashi kuma ya butulce wa ni'imar da Allah ya masa.
Saboda haka lambar nan ta tara, lalle lalle mu zamanto mun riƙe godiya. Allah ya ce fakulu, jama'a ku ci, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku, komai kankantarsa, halalan, in dai halal ne, ɗayyiban, mai tsarki, washkuru ni'matallah, ku gode wa ni'imar Allah. Muƙaddara ka je kasuwan ka taso ba ko kwabo, ka gode mana. Allah na gode, ka shiga da ni kasuwan nan lafiya, ka fito da ni lafiya, baka kawo wani ya damfare ni ba. Ko shi ba abin godiya ba ne? Yanzu mutumin da ya je 100,000 aka damfare shi 300,000, ina kuɗin, ina uwar kuɗin, ina riba? To kai ba damfare ka ba, idan ka baya ciwo, kafar ka bata ciwo, kunnen ka ba, duk wannan ba za ka gode wa Allah ba? Sai dan baka da kokobo. Kuma jiya ya baka, shekara 10 kullun sai ya baka, yau ne kawai bai baka ba, shine ba za ka gode masa ba? Wa ista'adhana rabbukum, tuna lokacin da Ubangijinka ya sanar da cewa la in shakartum, wallahi idan kun gode, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuka kafirce ba, inna azabi la shadid, azabata tana da radadi. Kar ku kafircewa Allah. Ya ne kafircewa Allah? Yanzu yanda ake wahalar rayuwar nan fa, wani yana jin daɗin rayuwar nan. Shi wani ba taɓa mulkin da yake ji daɗi ba ma kaman wannan. Amma idan ka ce masa ya ne, sai ya ce maka ba daɗi. Don Allah, godiya ko kafirci wannan magana tashi? Saboda haka kar mutum ya je ya tsinci layinsa, ya tsinci kanshi a cikin waɗanda suka butulce wa Ubangiji. Allah ka kare mu. Sannan abu na 10, as-sidq wal amana. Kowanne ɗan kasuwa ya zama ya riƙe gaskiya kuma ya riƙe wato amana. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zamanto tare da masu gaskiya. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Mutum ya zo ya ce don Allah wani ka bani abu mai kyau, to ka nemo mai kyau ka bashi. Kar ka ce to bai san kan abin nan ba kenan, bari ka nemi mara kyau ka bashi, ya dinga tsine maka kenan. Yanzu ka duba mutumin nan na ce ya bani mai kyau, shine ya bani mara kyau. Kai wannan Allah wajaransa, kai wannan Allah ya sa kar ya gama da duniya lafiya, kai wannan duk neman da yake Allah ka lalata shi. Wani kuma idan ya faɗa shi kenan, sai Allah ya ce to an gama da shi. Inna lillahi ibadun, Allah yana da wasu irin bayi, law aqsamu ala Allah la abarrahum, in suka ce Allah yayi kaza sai yayi. Cikin masu zuwa su sai kayan ka san irin su kuwa? Kana ganin wani mutum jigare jigare da ya ce Allah ya maka albarka, wallahi sai ka ga kasuwancin ka ya miki. In ko ka cuci wani ya ce Allah ya isa, to sai ta bi ka. Allah ka tsare mu. Ijtinabul shubuhati inda al-bai'i wa shira, mutum ya nisanci wato shubuha, abin da ya kama da halal kuma ya kama da haram, ka nisance shi, ka dinga cin halal zalla, ka dinga cin halal zalla. Duk abin da ya maka kama haka, kaman halal kaman ba halal ba, ajiye shi a gefe, ka nemi halal zalla ka ci. Shi ma wannan yana jawo arziki. Allah ka sa mu dace. Sai abu na ƙarshe wanda nake son na karanta shi a cikin minti 10. Lamhatun fi ba'dil bai'il muharrama. Wato kullun idan mutum ya san mugun abu, ya nisanci mugun abin, to shikenan, sauran kuma duk masu sauƙi ne, sauran kuma duka halal ne. Yanzu idan mutum ya ƙi shan giya, ya ƙi shan tramol, ya ƙi shan duk wani abin da yake sa maye, duk abu mai bugarwa, ya zama baya shan shi, to ya sha komai kuma. Ko? Yanzu mutum baya shan giya, baya shan abu mai juyar da ƙwaƙwalwa, to ya sha kunun zaki. Ko? Ya sha zobo, ya sha jinja, ya sha coca cola ko? Ya sha mirinda ma ko? Sprite fa. Ne ta lissafawa? Wanne yafi yawa kenan? To wannan mun kawo wasu abubuwa ne wanda ake son mutum ya nisance su. A cikin kasuwancin kan ka nisance su, to sauran harkokinka ka ci gaba da yi duka halal ne. Na ɗaya, bai'ul muzabana, cinikin ɗanye da bushashe.
Kar ka ba da ɗanyen abu, ka ba da kwandon tumatir ɗaya a baka busasshe rabin buhu, haramun ne. Kai naka busasshe ne, shi kuma wancan ɗanye zai baka, matarka kuma ta fi son ɗanye, kai kuma busasshe ne da kai, sai ka je ka ce to ya karɓi wannan busasshe rabin buhu ya baka kwando ɗaya na ɗanye, haramun ne. Irin wannan ciniki haramun ne. Allah ya sa ba ku yi ko? To yanzu ya za a yi? Kuma ga ka kai kana son ɗanyen tumatir, gashi baka da kuɗi sai busasshen tumatir, to sai ka je ka sayar da naka busasshen, sai ka zo ka sayi ɗanye da kuɗi. Jama'a mun gane wannan ko? To in ma muna yi dai an tunatar da mu, in ma ba ma yi dai kar matarka ta yadda ta ba da ɗanyen tumatir a bata busasshe. Ba a yin wannan, shari'a ta hana wannan. Mun ji ɗaya? Wal mulamasa, an hana mu cinikin shafawa. Mutum ya zo maka da kaya baka buɗe ka gani ba, shafawa kawai ka yi, ka ce ya wannan mai kyau ne, ai na ji laushinsa, kawai ka siya. Wannan shi ma nau'i ne na caca. Kai kar ka siyar sai an buɗe kayanka an gani. Kai ma kar ka siya, ko ya shafa ya ce kai yadin yayi laushi, kar ka siya, kar ka siyar masa. Irin wannan cinikin haramun ne. Jama'a mun ji biyu? Wal munabaza, shari'a ta hana mu yin ciniki na jifa. Mutum ne zai sayar maka da fili, sai ya ce ka bashi miliyan 2, ka ce 50 by 50 ko 100 by 100, ka ɗau dutse iya inda dutsen ka ya hada, iya filin ka ke. In ka ɗauka ka jefa, duk iya inda hannunka ya sake ya hada nan shi kenan miliyan 2. In ya hada can can, shi ma nawa? Shi ma haramun ne. Haka nan cinikin barayi. Barawo ya nuna maka briefcase, kai ma ka nuna masa briefcase, sai ka jefa masa, sai ya jeho maka, sai kowa ya tafi kawai. In ka je ka buɗe ka ga duwatsu a ciki shikenan. In ka buɗe ka ga kuɗi kuma shikenan. Haramun. Wa bai'ul hasati, sannan cinikin jifa. Za a jera kaya a jikin bangoncan, sai a ja layi a nan. Akwai atamfa ta 2000, akwai kofi na ₦100, kaya kala kala, sai kai saiti sai ka jefa. Duk wanda dutsen ka ya samu 500. In atamfar 3000 ce 500. In kofin ₦500 ne ma. Ku nisanci wannan cinikin. Wa bai'atani fi bai'atin wahidatin, da ciniki biyu akan kaya guda ɗaya. Wani nawa ne wayan nan? Ya ce maka to wayan nan tana da farashi biyu, in kuma na gaya ma dole ka yadda da farashi ɗaya. In za ka siya bashi ₦10,000 ce, idan kuma bashi ce 12,000. Dole ka yadda ko dai a 10,000 kuɗi hannu, ko kuma a 12,000. Shi ma kuna yi ku daina, haramun. Wa dainun bidaini, an hana ka sayar da bashi da bashi. Ni ne kai ne kake bi na 10,000, kayi kayi 10,000 ta fita, bata fito ba. Sai kana ba abokinmu labari cewa kana bi na 10,000, amma gashi na ki biyan ka. Sai ya ce ka sayar mun 8,000. To ya halatta in zai baka 8,000 ɗinka a hannu. Idan ka ce na sayar maka 8,000, ya ce to jibi ka zo ka karɓa. To me amfanin sayar masa da kai? Bashi da mene? Amma da zai baka 8,000 ɗinka a hannu shikenan, shi ya je ya karɓi 10,000 can. Allah ba shi idan ya zo waje na da taurin bashi oho. Jama'a kun gane wannan? Har yanzu wa bai'un wa sharɗun munaqidun, an hana a yi ciniki da sharaɗin da yake warware ma'anar ciniki. Wane na siyar maka da filin nan, amma da sharaɗin ba za ka sayar ba. To ai bai zama naka ba kenan ko? Inda ya zama naka ya za ka sayar ko ka kyautar ko? Wane na sayar maka da filin nan da sharaɗin ba dama ka sayar, ko ka gina ko kuma ka ci gaba da kallon shi haka. Wannan ciniki bai halatta ba. In ba kwa yi shi kenan, in kuna yi ku daina yi. Wa bai'un wa salafun, an hana ciniki da bashi.
Shari'a ta hana mu yin ciniki da bashi. Wani ga fili na, banki suna bi na miliyan 15, na sayar ma da filin nan miliyan 10, da sharaɗin za ka bani bashin miliyan 5. In ba za ka ban miliyan 5 ba, ba zan sayar ba. Ya sayar miliyan 10 kuma dole a bashi bashin, shi ma wannan haramun. Wa bai'ul urban, sannan da cinikin advance. Cinikin advance, watakila wani zai ce zai ɗauka, bari dai ka ji wannan cinikin advance din. Abin da ake nufi da cinikin advance shine, wane ina son kayan nan, ce to 5,000, ya ce na siya, sai ka kawo 1,000 ka bayar, ba ka ba da advance ba kenan? Sai ya ce gaskiya fa ni ban yarda da kai ba, domin haka kake yi, sai ka zo daga baya kuma ka zo ka ce ka fasa. Sai ka ce to jibi zan kawo cikon 4,000 in karɓi kaya. In jibi ta yi ban kawo 4,000 ba, 1,000 da na bayar ta sha ruwa. Kun gane kuwa? In ya kawo 4,000 a jibi sai ya cika, sai ya ɗauki kaya. In bai kawo ba fa, an ci 1,000nsa, haramun ne wannan. Wan najash, sai cinikin ingiza mai kan turuwa. Ko mutum ne ya zo siyan kaya a wajenka, to dama kana da ‘yan kore a gefe, yaranka ne ‘yan kore. Eh, ya zo ya ce miƙo min hulan nan, ina hula tangaran, ka ce gata. Kun fara magana da shi, nawa ne tangara? Ya ce 25,000. Yana ƙoƙarin ya taya, sai wannan yaron sai ya zo ya ce shi ma a bashi tangaran guda uku. Sai ce malam mai guda ɗaya da Allah ya haƙuri, bari in sallama alhajin nan. Nawa ne? Ya ce 30,000 30. Tangaran ta sako ne haka? Ƙaro min guda biyu. Sai ya cire 150,000 ya bayar. To sai shi mai kasuwa ya ce to ka gani, amma tun da kai mai haƙuri ne ka ba da 20,000. Yanzu a gaban ka aka sayar 30,000 30, kai an ce dala jikinka yana rawa za ka bayar ko baya rawa? Alhali 15,000 ce. Kana tafiya sai su dawo sai su raba wannan 5,000 ɗin. Shi ne ake ce masa ingiza mai kantu. Shari'a ta hana mu wannan. Jama'a mun ji wannan ko? Wa sawmun ala sawmi akhi ba da rukuni ila al-awwal. Sai tayi akan tayin dan uwa. In mutum ya zo yana siyan kaya an kusa daidaitawa, haramun ne kai ka zo ka ƙara kuɗi, haramun ne kai ka zo ka ƙara kuɗi, haramun ne kai ma ka sayarwa da wanda ya ƙara kuɗi daga baya. Amma kun ga ɗazu annabi ya ce wa zai sayi wannan a dirhami, wa zai sayi wannan, ya ce dirhami ɗaya. Annabi ya ce akwai mai ƙarawa, akwai mai ƙarawa, wani ya ce dirhami biyu, to ya halatta. Amma idan an kusa daidaitawa, to kar ka zo kai magana akan cinikin ɗan uwanka. Jama'a mun fahimci wannan ko? Abu na gaba, wasaju, saƙaƙƙen kaya. Idan mun je tashan mota mukan ga ana nuna mana kaya haka, ga na yara, ga na jarirai, sai kawai ka cire kuɗi ka biya. Sai ka je matarka ta buɗe sai daga wasu 'yan kaya kamar na 'yar bebi. To dama shari'a ta hana wannan. Ba a siyan kaya sai an buɗe an ga girman kayan. Amma abu a leda kawai, yaron ka shekara nawa ne? Shekara 7. Wannan ɗan shekara 8 ma zai yi ba. To a buɗe mana, ai yana leda, to kar ka siya. Jama'a mun gane ko? Amma idan kaya ne kuma na turawa ya halatta ka siya, saboda su suna sa barnamaj, suna yin rubutu a wuyan rigar. Muna da large, muna da extra large, muna da small, muna da waye. Kuma in ka je ka duba sai ka ga girman daidai. Ko irin doguwar rigar nan yar maka, zaka ga wata an sa 56, wata 55, wata 60. In kuma ka je ka auna da tape zaka samu daidai. To irin wannan ya halatta ka siya, ka dogara da rubutun da yake bayan. Wasabu madawiyan, haka nan riga za a nuna ma babbar riga ta sha aiki, a ce za ta yi maka. A nan na dafa sai ka je ka siya kaga ta tsaya maka a iya gwiwa, sai dai ka ba wa ɗanka ko kuma ka ce Allah ya isa, ko ba haka ba? Wannan haramun.
Wala bai'ul garar, sannan kuma haramun ne cinikin kasada. Cinikin wane? Kasada. Wanne ne cinikin kasada? Zan shiga dajin nan farauta, sai ka ce duk abin da ka kamo na siya 3,000. In ya kamo beran Masar ba. Mutum zai shiga ruwa, ka ce duk abin da ka kamo a ruwan nan na siya 3,000. In ya kamo tarwaɗayar haka ba, ko kaguwa. Eh, ko kuma cinikin biri a sama. Sannan na gaba, wala majhulin kashatin min shiyayi, bai halatta ka sai akuya cikin awaki. Nawa nawa awakin nan? A ce nawa zaka siya? Na siya 20,000. To wacce ka siya? Karama ko babba ko tsaka-tsaki? A kamo ta a fito da ita gefe guda, sannan sai ku yi mene? Kaji dubu dubu? A'a, wata bata kai 1,000 ba. Ka kamo ka zaɓa, wata kuma ta fi 1,000. Ba a son ka yi bai'ul majhul, ka ware ka ga abin da ka siya. Jama'a mun fahimci wannan ko? Wal hami fi jildi, ba a siyan nama a cikin fata. Kai, wannan saniyan an yanka nawa ne kilo? A ce maka 1,500. Haramun ne, sai an yanka kaga kalan nama. Wataƙila ya baki, kana zaton zai yi mai, wataƙila ya zama ba mai a jikinsa. Ka bari sai an yanka an feɗe kaga kalan nama, sai ka ce a sayar ma da kilo ɗaya a matsayin kaza. Jama'a mun gane wannan ko? Wahabbun fi sumbulihi, ba a sayar da abinci yana jikin zangarniyarsa. Dawa ta gama nuna, ka ce nawa za a sayar maka, ka bari a cashe mala. Sai an cashe kaga irin ta sannan ka saya. Wala bai'u hadirin libadin, gurin da nake so mu zo kenan. Bai halatta dan birni yayi dillanci wa dan ƙauye. Bai halatta dan birni yayi wa dan ƙauye dillanci. Yanzu misali kuna da ƙauyuka a nan da mutane suna shigo da kaya, to a bar su sai da kayansu. Kar kai masa jagora. Ce nawa nawa zaka sai da shinkafa ne? Ce 350. A kai wawa ne, shinkafa 500 biyar ne a nan garin. Ka bari zan sayar maka, to wannan haramun. Ka bar 'yan birni su samu albarka daga wajen ɗan ƙauye. Domin shi a 350 50 ɗin ma ya daki hanci. Haka ne jama'a? To ni aiki na dillanci ne misali. To yanzu an ce ɗan ƙauye ba dama na masa dillanci, in ji manzon Allah. To ya zan yi na ci abinci? Zai shigo kasuwa ba shi da gurin da zai sauke kaya, sai rumfata. Ba shi da inda za a yi masa gadin kayan, sai a rumfata. Zai biya ni kuɗin sauke kaya, zai ba ni kuɗin lura masa da kaya, shi kuma ya sayar da kayan shi yadda yake so. Na samu na abinci ko ban samu ba? Mun gane wannan ko? To wani kuma muguntar da ake yi, sai ya zo yana son shi zai tafi gida yau. 350 50 ɗin nan ko minti 30 ba zai abin kayansa zai ƙare. To amma wannan dillalin sai ya ce 450 50 ko biyar biyar. Kayan ba zai ƙare ba. Kaga an cutar da wancan ba ƙauye da ya kawo kaya. Sannan su ƴan gari an cutar da su ba su sami. Allah ya sa kun gane wannan. Saboda haka masu yin sana'ar dillanci ko ku tambayi malamanku za su ƙara muku bayani akan wannan. Wala yatalaqqal aqwiya'ur rakab, dama duk wajen da nake so mu zo kenan. Kar ƙarfafa su je su tare bakin kasuwa. In an zo za a shigo da kaya su hau kan mota su dinga rubuta lamba, na kama wannan, na kama wannan, na kama wannan. Ba su da kokobo aljihunsu. Sannan idan an sayar musu su kuma sai su sayar wa wani, wani ma ya sayar wa wani, sannan a ba da kuɗin wannan ya cire nashi, wannan ya cire nashi, wannan haramun ne. Jama'a mun gane wannan ko? Watum naul ina, shari'a musulunci ta hana mu cinikin wato abin nan ina, wato harƙalla. Wani an kawo kaya mai kyau a kasuwan nan, ka ba da 200,000 na siya, ni kuma zan baka 220,000.
Kaga wannan kaman ya baka bashin 200,000 kawai zaka ƙara masa. Wani ga wani kaya mai kyau an kawo, ce to ai ni bana wannan harkar, sai ka ce to bani 200,000 a wajenka, in na gama harkar zan ƙara maka 20,000. Wannan ya baka bashin kuɗi, ka ƙara masa kuɗin ruwa, wannan haramun. Jama'a mun gane wannan ko? Wato yumna ubai'u yawmul juma'a ma bainan nida'i wa inqida'i, an hana kuma sai da kaya ranar juma'a in an kira sallah har a idar da sallah haramun ne mutum yayi ciniki. In dai mutum baligi ne haramun ne. To akwai wasu mutane kamar Yahudawa suke, idan ranar juma'a ta yi sai su ɗauko ƴaƴansu ƴan mata a gida, sai su zo su ajiye su a shago, sai to ke ki lura min da kaya zan tafi masallaci. Ko ita sai ta dinga sayar da kaya a lokacin da Allah ya yi mene, shi kuma ya tafi masallaci, ya yi wa Allah wayo kenan. Ko to shi ma wannan haramun ne. Allah ya kare mu. Akwai kuma waɗanda suke raba masallatan biyu. To kai makwabci na ka je masallacin ƙarfe da ya kai sallah, zan jira mana kayan, ni kuma zan je na ƙarfe 2. Shikenan sai su ci gaba da cinikinsu ba tare da sun dakatar da. Ku daina yin haka, shi ma haramun ne. Mun gane ko? Yanzu misali, mun yi misali da 'yan kasuwa, bari mu yi misali da masu mashin. Karfe nawa ake sallah a masallacin nan ne? Biyu saura kwata. Liman yana fara huɗuba kamar 1:30 kenan ko? Ko kuma ɗaya biyu saura kwata yake fara huɗuba? Biyu saura kwata yake fara? To sai mutum ya taho biyu saura kwata, zai taho masallacin nan a mashin, sai wani ya tare shi, wait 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 wait, masallaci. Sai ya tsaya sai ya ɗauko shi, sai suka zo suka samu ana huɗuba. Yanzu kyauta ya ɗauko shi ko kuma ko zai biya? Ba ku ba na amsa ba. Eh? In ya biya, ya biya haram. In ka karɓi kuɗin ka ci wuta balbal. Saboda an riga an kira sallah, haramun ne. Dama da ka ɗauko mashin wani ya tare ka, to ɗauko shi kyauta. Da alwalarka ta warware ka fita waje, sai ka ga irin masu kes ɗin nan, masu shago sun ajiye fiye wata, sai ka ɗau fiye wata kai alwala da shi. Da aka idar da sallah sai ka biya ₦10 ko ₦20. Haramun. Kuma gashi ka yi masa amfani da ruwansa. Ya za ka yi? Sai ka je wani shago ka so ruwan, sai ka zo ka mayar masa da ruwan. Da za a raka yi kenan. To mutane suna wasa da wannan lokacin, babban lokaci ne. Allah ya sa mu dace. To a ƙarshe, wa bai'ul malahi, an hana mu sai da kayan wasa. Ina mutanen da suke da kwamfuta suke tura waƙoƙi, ana ba su ₦30 30 ko ₦20 20. Haramun ne. Lokacin da mutum ka tura masa waƙa ya je ya buɗe ya ji waƙa, lada nawa aka? To kai kuma da ka tura lada nawa aka rubuta ma? Ku daina. Ku daina turan waƙoƙi da kiɗe-kiɗe. Duk yawan zunubin da aka ji, shi kai ka tura masa, shi ma ya tura wa wani, wancan ya tura wa wani, shikenan ka samu abin da ake ce masa wuzurun jari. Muna da sadakatun jariya, to muna da wuzurun jari kuma. Haka abin zai ta ci gaba sai in wannan turawan da kai yayi kwandem. Sannan ainihin ₦20 ɗin da aka baka kuma haramun ne. Wa alatul qima, duk wani kayan caca, duk wani kayan caca. Saboda haka mai provision da yake sai da karta, to ka shiga ciki. Wa ta'awanu alal birri aka ce, wa taqwa, wala ta'awanu alal ismi. Wa ayanan najas, duk wata najasa ba a sayar da ita, kashi ba a sayar da shi, sai dai a zubar mutum ya diba. Jama'a mun gane wannan ko?
Ma la manfa'ata fi, duk abin da bayi da amfani ba a sayar da shi. Kaman jakin da yake shure-shuren zai mutu, sai wani ya ce ka sayar masa, me zai yi da shi? Me zai yi da jakin da yake shure-shuren mutuwa? Kar ka sayar da wannan jakin, haramun. A ƙarshe, wal mukhaddarat, sayar da ƙwaya. Jama'ar musulmi, muna da matsala akan cinikin ƙwaya. Abu ne mai ba da riba, abu ne na masifa, abu ne da za ka sai na 100,000 ka sayar da shi miliyan 1. Tuba daga wajen mutumin da yake sai da ƙwaya yana da wahala, saboda da wuya ya samu wata sana'ar da za ta ba shi riba kamar wannan. Amma ka ji tsoron Allah, kai mai sayar da ƙwaya, ku masu sayar da ƙwaya, dilolin ƙwaya, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Haukatar da ƴaƴan mutane da kuke ba daidai ba ne. Yanzu kai za ka so ɗanka ya zo ya ɗiba ya sha wiwi? Duk wani abu mai juya kwakwalwar mutum haramun ne sayar da shi. Saboda haka kuɗinka haramun ne, gidan da ka gina ya zama haram, wataƙila maka da ka tashi ka je ma ba ka da ladanta, saboda inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Ina masu sayar da giya? Duk abin da yake sa maye giya ne. Kullu muskirin haramun wa kullu muskirin kamrun wa kullu kamrun haram. Dukkan abu mai sa maye giya ne. Saboda haka ku daina sayarwa. To, an na ci minti 13 duk da gudun nan da na yi. Kuma da na ce kana cinawa, gashi malam sun bari na ci nasu. To jama'a, wannan shine dai abin da na zo da shi, da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, da mu da iyayenmu da malumanmu da matanmu a gida da 'ya'yanmu, duka Allah ya haɗa mu a ladan. Abin da na yi kuskure kuma ban faɗa daidai ba, wannan daga gare ni ne, saboda ƙarancin sani. Allah ya tuna mun, ya bani ikon gyarawa kafin na koma zuwa gare shi, ya yafe shi, ya yafe mun, ya share shi daga cikin ayyukana na zunubi. Ina gabatar da addu'a jiko na biyu ta musamman zuwa ga shi shugaban majalisar malamai, wato Malam Musa Abdullahi, wanda muka yi ce masa jama'a rada. Yanzu kuma me zan ce masa? A awa mana, kar ka mun haka mana, sai ka ƙarfafa na yi mana. To shikenan, Jimaitan kun ƙwace mana shi, muna ji muna gani, kun ƙwace mana shi. Muna roƙa masa Allah, Allah ya jagorance shi wannan aiki da Allah ya bashi mai nauyi mai wahala, da shi da majalisarsa ta ilimi da majalisar gudanarwa da majalisar agaji, Allah ka jagorance su. Sannan wannan kwamiti na wa'azin matasa, muna roƙon Allah tun daga kan shugaba har zuwa floor member, Allah ka jagorance su, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi wa iyalansu albarka, Allah ka ɗora su akan daidai. Waɗannan dattijai namu da nake ganin su dama da hagu, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Wannan jiha ta Adamawa, Allah ka shigo da alkhairi cikinta. Wannan gari na Mubi, Allah ka kare fitina, Allah ka yaye duk wata damuwa daga cikinsa. Ina roƙa muku Allah, duk inda wani haske yake, Allah ya shigo muku da shi cikin wannan gari. Duk inda sharri yake, Allah ya kawar muku da shi daga wannan gari. In ajalin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Muna yin addu'a ga 'yan kasuwa waɗanda suka ji guraren da za su yi gyara, Allah ka ba su ikon gyarawa. Waɗanda kuma suka ji suna kan daidai, Allah ka karfafe su. Muna roƙon Allah, masu ƙaramin jari Allah ya mai da shi babba, wanda ba su da jarin Allah ya ba su, masu babban kuma Allah ya sanya musu albarka. In ajalinmu ya zo, Allah ya mana arzikin cikawa da kalmar shahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To, akramakallah, kafin ka tashi akwai tambaya ƙwaya ɗaya da wani yake tambayan halaccin ciniki na online ya yake a Islam.
To, abin da mai tambaya yake tambaya yana nufin mutum ya ga kayan kasuwanci a waya, cewa ga abu kaza Mai suna kaza, ga kuma hotonsa, ga kuma tsarinsa, nawa ne kuɗinsa? Kuɗinsa kaza ne. Kuma ka buga ku yi magana da masu sai da kayan. Shin ya halatta irin wannan cinikin ko bai halatta ba? To irin wannan kashi-kashi ne. Irin wannan cinikin idan akwai dillalai a tsakaninku, to ya halatta. Wato su Turawa da mutanen Asiya suna da inda suke rijista, su ne dillalansu. Za ka yi magana da dillalan, na ga kaya na kamfani kaza, ko mutum mai kamfani kaza ya yi tallan kaya kaza, kuɗinsa kaza. Sai su tuntuɓa maka shi, sai ya ce eh haka ne. To shikenan, sai ka tura musu kuɗi, shi kuma sai ya turo maka da kayan. Ba za su ba shi wannan kuɗin ba su kuma. Sai kaya ya zo, sai ka rubuta musu feedback cewa kaya ya zo lafiya ƙalau, girman kayan da ya faɗa haka ne, kwalitin kayan da ya faɗa haka ne, komai yayi. Su ce maka yayi, ka ce yayi, to sai su aika masa da kuɗi. In bai yi ba, to shi zai ɗauki asarar kuma mai da kayan ya canzo. Amma ba za su yi haka ba, sai su ce ka turo mana hoton kayan na farko wanda ya talla da shi. Idan suka ga ba iri ɗaya ba ne, sai su dawo maka da kuɗin ka, shi kuma su ci tare shi. To irin wannan ya halatta. Amma irin namu na Najeriya, ba dillali ba komai, kawai ka yi magana da Inyamuri a cikin Legas ko ka yi magana da Inyamuri a cikin garin Fatakwal, ka tura masa kuɗi kawai, ya turo maka abin da ya ga dama. To mu ba mu da irin wannan amana. Saboda haka mutum ya lura ya ga da ina zai yi kasuwancin. Akwai irin waɗannan dillalai waɗanda amintattu ne a duniya? Eh, to ya halatta. Babu irin waɗannan dillalai, ba sa hannun kowa, daga kai sai ɗan kasuwan, to wannan sunan shi garar, yana daga cikin kasada da muka karanta yanzu. Allah ya kare.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga bayanan da na gabatar a game da malam, wato ya bayyana a fili. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya nufe mu da yin aiki da abin da malam ya karantar da mu. To jama'a, sana'a tana da muhimmanci a rayuwa. Wato ‘yan uwanmu Fulani suna da wani karin magana da suke cewa mo dowdi sotta o sotta, debbo ma ko sottata. Ok. Wanda inuwa zai matsa shi ma ya matsa, to matarsa ba za ta yi surfe ba. Yawwa. Ba za ta yi surfe ba. Inuwa ya matsa shi ya matsa, to me za ta surfa? Da waje sotta wa sotta, debbo ma ko sottata. To kaga Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da halali, ya sanya mutanen kirki. A lura da yadda lokaci yake tafiya kuma muna da ƙarancin lokaci, mutane biyu ne rak za su gabatar da muhadara. Shi shugaban kwamitin wa'azin matasa ta jihar Adamawa, lura da tun dazu bai samu damar yin taliki ba saboda kasancewan yana kan zirga-zirga, bai tsaya ma a nitse ya fahimci karatun daga farkonsa zuwa ƙarshensa sai a wannan lecture ta ƙarshe. Da naka yana da minti 2. Ok, to ya kyautar da minti 2 ɗin ma makwabcinsa na Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A gaskiya malam, ina cike da farin ciki ga Sheikh Adam Gadan Sogai. Ɗalibansa da yawa wanda suke karatu a gabansa abokanmu ne, kuma ina bibiyansa karatunsa a hanyoyi daban-daban. Gaskiya irin waɗannan malaman ina gaya mana cewa sun yi ƙaranci a duniya.
Ba wai a Najeriya ba, a duniya sun yi ƙaranci. Kuma malam, ina maka murna, Allah ya ƙara ma ƙarfin imani, ga ɗa'a, ga biyayya, ga tawadi'u, kuma ga haƙurin tsayawa yadda Allah ya bar shi. Kuma ina tabbatar muku jarumi ne. Duk rashin lafiyan da yake ciki muna bibiya, muna bi da addu'o'i. Da aka ce zai zo, na yi tunanin, na ce yanayin jikin malam, amma sai ya zo. Kuma duk wanda yake da psychology experience, in ya kalli yadda malam yake karatu, ya san ƙarfin hali ne. To gaskiya malam, Allah ya haɗa mu a aljanna. Na ajiye minti ɗaya na. Minti ɗayan kuma na ta'aliki ne. Kun ga yayi maganan sai da kayan kiɗe-kiɗe da raye-raye da kuma harkan kayan maye. Idan ka duba cikin Madkhal na Ibn Hajj, wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayanin idan zamani ta zo ƙarshe, akwai al'umman da za a shafe su a mayar da su birrai da aladu. To da aka tashi fassara wannan hadisin, me ya jawo za a shafe su a mayar da su birrai da aladu? Saboda shan kayan maye da kuma harkan kiɗe-kiɗe da raye-raye. To sai aka ce ba wai halittansu ne da kaga zai dawo irin na biri da alade ba. Halinsu ne zai dawo irin na biri da alade. To ka lura, duk mai sayar da kayan maye, ka kalli halin alade da biri, da ka ga haka suke daidai. Mai shan kayan maye, ka kalli halin biri da alade, haka suke. To wanda ba a ɗan ganan ba shine mutum shi da kansa zai je ya siyo kayan kiɗe-kiɗe da raye-raye ya kawo gidansa, shi da kansa zai mai da 'ya'yansa masu halin biri da alade. Annabi ba ya faɗa ta tashi, kai da kanka ka ƙwallo ma kanka haɗari. Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Jagororin da muke tare da su suke jan hannunmu suke koya mana aikin, Allah ka tsare mana su. Allah ka azurta mu da haƙuri da musu ɗa'a na tsakani da Allah, wanda duk zai taka su kuma a ko'ina yake a duniya, Allah ka ba mu ƙarfin zuciya da imanin taka shi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Kun ga ya hada da halin matasan. Dama shi yasa a Sheikh Adamu Girbu a musabaka ta ƙasa ya ce da Allah ya taimaki a Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ƙirƙiro kwamitin wa'azin matasan, sai ya sa ta ƙarƙashin majalisar malamai, saboda in suka yi zira da gudu sai a taka burki, in suka yi nauyin jiki kuma sai a zaburar da su, in za su yi bacci da makara a farkar da su. To kaga in ba da hakan ba al'amarin zai iya shiga wani wuri. Allah ya taimaka. To lura da lokacin namu takaitacce ne, kowa ya haƙuri, za mu tafi kai tsaye zuwa ga shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Jimeta, domin ya zo ya gabatar da nasa ta'aliki, sannan mu rufe da addu'a. Akaramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan lokaci da muka saurari wannan malami ya gabatar da wannan darasi dangane da abin da ya shafi wato hanyoyin da ya kamata a nemi halal da kuma yadda za a kore zaman banza, mutum ya samu abin da zai yi don tsare mutuncinsa da na addininsa. Allah ya ƙara albarka. Kuma alal haƙiƙa, da a ce waɗanda suke dumo-dumo da wannan harkar ta gefen saye da sayarwa da za su riƙa jin irin wannan, da zai taimaka wajen samun sauƙi. Sannan ɗaya gefen da aka taɓo na ɓangaren hanyar da za a nemi kuɗin, da matasa za su ƙara daurewa su riƙa halartar irin waɗannan, to su ma da za su gane zaman banza ba shi da amfani. Saboda haka, domin zaman banza ne yake kawowa kaga yaro ya tashi ba sana'a ba komai, in aka waye gari sai ya yi miƙa ce za a yi ta. To amma da wa za a yi? Kaga wannan wani aiki ne wanda yake mara kyau. Allah ya sa mu dace. To yan uwa musulmi, kamar yadda aka yi bayani a harkoki na ciniki, an taɓa gurare da yake da dama ya kamata a ce an lura, musamman wasu gurare daga ciki. Kun ga batun ciniki ranar Juma'a, ba ma ciniki kaɗai ba, inda wani zai kuskura ya ɗaura aure a lokacin da aka wannan kira zuwa huɗuba, auren ya ɓaci, babu shi. Kyauta wannan idan aka yi ta a wannan lokacin babu ita. To amma sai ka duba harkar ciniki, kamar yadda malam ya ce, wani zai zo da yarinya ya ajiye ta, wani ba yaron ma yarinya zai kawo ba, diyaye zai ajiye. Ya ce, "Diyaye, kai makwabcina ne, ga kayana nan, tun da ka san kaza kaza ake saidawa, zan tafi masallacin, an saya ka sayar." To ana irin wannan harka, bala'i sai zo riƙa shiga dukiya, ba a gane ta ina yake shiga ba. Allah ya tsare ya kare. Harkar ciniki da ake doro doro, yan minangi kenan a nan da ake faɗi da Fulatanci. Na kama, na kama, na kama, na kama. Sai mutum ya zo ya samu kuɗi a kasuwa bai da ko kwabo, kuma ba tare da izini ba. Kuma haramun ne ka yi kasuwanci da dukiyar mutum ba tare da izininsa ba. Kamar yaya? Mutum da ya zo da wannan zai sai da, sai wani ya zo ya ce ya kama, bai da ko kwabo. Mai sai ya zo ya ce, "To nawa ake?" Za ka ce 5,000, sai ce ya saya 5,000. Sai ta ɗan saurara, sai wani ya zo ya ce, "Kai ma na saya 6,000, kai ma na saya kaza, na saya kaza." Daga ƙarshe, na ƙarshe shine zai ba da kuɗi, ko wanda ya cire nasa a ciki. To lokacin da ka saya 5,000 ɗin nan, ka gaje ka saida 6,000, baka ba da kuɗi ba, shin mai kayan ya baka izini ne kai kasuwanci da dukiyarsa? Kaga bai baka dama ba. To irin wannan cin dukiyar haramun ne. Kuma ba ciniki kai akan ya sayar maka kayan da zaka abin nan ba, a'a, wata hikima kai ta yaudara. Don inda saye kai ya sayar maka, to shikenan, in ta ɓaci ma ba sai da wa, dole ka biya kuɗi a biya shi, a bashi. In kuma ya al'amari yake dai, dole naka ne. To amma kaga wannan sai zama ta rauni je kadawa. In kuɗi ya zo, ka cire naka ka baiwa mai kaya nasa. In kuma kuɗi bai zo ba, to mai kaya shi ne da harka sai je can, kai ba dama baka da kuɗi. To kaga wannan ya saba wa musulunci. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka zaka samu a zo a yi ta tsawwala kaya, tsawwala kuɗin kaya ta irin wannan hanya, ana kame kame. Allah ya tsare mu ya kare mu. Alal haƙiƙa, cikin harka, yadda malamai suka yi magana, kusan babu wata harka da aka ba ta mahimmanci a mu'amala da malami kamar kasuwanci. An yi magana yanzu, misali, da za a ce 'yan kasuwar masu tafiya kamar Dubai ko China ko Ingila ko wani abu, idan aka duba ba su karatun fikihu ba, su karanta biyu ba, to wajibi ne, lalle ne idan za su tafi a je a nemo malami da aka yarda da shi. Kamar wannan malami matashi ne, zai iya shige da fice ko da ina ne. Shi ma malamin da yake ya gabatar da wannan karatu, in ba don ko rashin lafiya, za mu ce shi ma yana da ƙarfin da zai iya, za a iya shigowa da shi ko ina. To 'yan kasuwa, abin da suka yi shiri a gidansu, abin da za a ci ga iyalai an bar musu, abin da za a biya na jirgin sama an tanada, abin da za a biya na hotel an tanada, abin da za a ci a can an tanada. To haka za a ɗauki malami a sa shi a cikin wannan ayari da 'yan kasuwa, ya je duk wanda zai sheka sai ce, "To malam, ga kaya kaza da muke so mu saida, meye matsayarsa a musulunci?"
Shi kuma malamin dama yana da ilimin harkar kasuwanci, sai ce to me amfanin wani abu ko illarsa a yanda rayuwar ɗan adam take? Wataƙila sabon abu ne bai san da shi ba, to sai ya masa bayani, gashi gashi ga ya ce to wannan haramun ne, kar ku yi. Yanzu misali, kamar yadda ake zuwa na sai zo ya zamanto yana sai da ludo, yana sai da karta, yana sai da ƙwaya, wannan duka harkoki ne. Wani ma yana sai da kalangu ne a shagonsa da sauran irin waɗannan abubuwa. Wanda ce to ai shi kasa yake sai da wani music, ba ruwan, ba kalangu ba ne, ba karta ba ne. To aka ce mai tura waya ma yana da illa, to ina ga mai sai da kaset? Kaga wannan akwai matsala. Yana da kyau a lura da irin waɗannan abubuwa. Wallahi duk mutumin da yake ganin wata harka da ta saba ma shari'a za ta kawo masa kuɗi da wuri, to in ta kawo masa kuɗin nan kuma zai karo da matsala. Sannan ga wata matsala da ake taiwa rantsuwa a cikin kasuwanci. Mutum sai zai ce maka, Allah ga ta wala, ai ba ko irin ku ai ba a ciniki da kuma malam, kawo kaza. Allah ji ƙarshen Yusuf Sambo daga cikin ba dan ya mutu ba, yana ba da bayani, wani ya zo ya buga masa agogo, na jin 3,000 ya saida masa agogon ne. Can wani da ya zo ya zaga ya kawo, sai ce malam, 300 za a saida maka agogon. Kaga wannan cuta ce fa. Amma da an ce aka raba kalla aka raba, ai ko irin ku ba a banan, kawo ne kaza. To wani zai rantsuwa ne ya zo ya cuce ka, ya cuce kai da kai sai a wajenka, ya cuci wanda zai saida masa kuma ya rantse. To jama'a, ko da akan gaskiya ne a harkar kasuwanci, rantsuwa tana kawo illa. Alhalafu wato munfiqatul lil kasbi, mumhiqatul lil baraka. Wanda yake wa rantsuwa a cikin harkar kasuwancinsa, to rantsuwan nan tana ciyar da dukiya gaba, a samu dukiya mai yawa, amma mumhiqatul lil kasbi, tana ɗebe albarkar abin da aka sa. Sai ka ga mutum ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, kullum yana cikin tsiya. Mai ƙaramin jari sai ka ga hankalinsa kwance da gidansa da iyalansa da sutura da abin da za a ci, hankali kwance. Amma wani yana ya tara kuɗin, kullum ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali, ba samun biyan buƙata. To kaga wannan yana da kyau jama'a, don Allah a kusanci malamai, a riƙa karatu. Zamanin sai na Umar aka ce duk wanda zai kama kasuwanci, kar yadda ya kama kasuwanci sai ya karanta babul buyu'a. To amma yanzu kaga wani da ya za samu jarin sai ya kama kasuwanci, in kace za ka yi magana ce kai na ruwanka, jari na ne. Kuma la wannan kun cika sa mutane ido. Wallahi in ba sa ido ba ɗan da zai rayu a duniya rayuwa mai kyau. Wasu na cewa sa ido asara banza, kai ne ɗan banza. Sa ido a sana'a ce ta mutanen kirki. Inda ba sa ido ba mutumin da zai rayu rayuwa mai kyau. Shin jama'a, idan aka duba yaro ƙarami, in uwarsa ba ta sa ido a kansa ba, zai iya motsi da zai amfanar da kansa? Shin ɗalibi idan malami bai sa ido a kansa ba, ya bashi karatu, zai iya taimakawa kansa? Kowace irin sana'a da zaka koya, idan malamin ka na wannan sana'a bai sa ido ya lura da abin da kake ba, ko kunciya ko ɗaurewa, zaka kai ga cin nasara? To sa ido sana'a ce ta mutanen kirki. Amma sai hadisi ya ce mana min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Abinda ba ruwanka karka je ka sa baki kana ta ainihin wato bincike bincike akan yadda al'amari yake. Amma abin da yake daidai zai amfani jama'a, to wannan ayi shi. Muna fata Allah sa mu dace. Yanda aka haɗu aka gabatar da wannan muhadara ta matasa, to Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ko kuma baƙin malama da kuka zo, muna fata Allah saka muku da alkhairi, ya mai da ku gidajen ku lafiya. Ba za mu ce muku komai ba na gajiya sai kun koma gida. Saboda haka, domin hanyar tamu ramin kura ne sai 'ya'yanta. Saboda haka duk mutumin da ya zo zuwa ɗaya ko biyu, in ba ɗaya da gaske ba, to sai ya koma ya ciwon jiki. To saboda haka muna fatan in an tashi koma, Allah sa a koma lafiya. Kuma ina ƙara addu'a ga wannan gari na Mubi. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka. Allah ya tsare dukkan matsaloli, damuwa da aka yi karo a baya da su, Allah kar ka maimaita irinsu. Muna addu'a mai martaba Sarkin Mubi, yanda ya tattara mutanensa da amana da gaskiya, to Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi kariya, Allah ya ƙara gyara masa ƙasarsa da cikin garin Mubi gabaki ɗaya. Dukkan al'umma da suka ba da gudunmawa ta wannan al'amari, gaskiya mu ƙara wa Allah godiya akan wannan, Allah ya karɓa mana. Shugaban matasa na Bauchi, Malam Adam, da kuka zo, da wayannan malama na Malam Abdullahi Abdulrazak da Malam Salihu Dauda, to muna fata Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa muku a mizanin lada.
Wanda suka jagoranci zama, Ubangiji Allah sa a mizani. Zan takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ɗaura a mizanin lada. Insha Allah, dan Allah ya kai mu gobe, muna masu halin rai da lafiya, za a zo a taru a wannan guri domin bikin rufewa da misalin ƙarfe 10. Muna fata Allah ya mana muwafaƙa. Sannan idan aka rufe da addu'a, akwai zama da za a yi da kwamitin wa'azin matasa na ƙananan hukumomi gaba ɗaya a wannan masallaci. Saboda haka ana sanar da 'yan kwamitin wa'azin matasan, dukkan wasu shugabanni, idan aka rufe wannan taro da addu'a, to akwai zama da za a yi. Wanda za mu kira ya zo ya rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a, mataimakin admin sakatare na jihar Adamawa, Yusuf Musa Abdullahi, shine zai zo ya rufe mana wannan taro da addu'a. Na matasa. Na matasa. Na'am. Insha Allah, a karmakallah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna roƙonka ka taimake mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, wannan taro da aka yi na samina, Allah muna roƙonka ka tasirantar da shi a cikin zukatan al'umma. Wayannan maluma namu da suka zo suka karantar da mu, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka zaunar musu da gidajensu lafiya. Allah ka zaunar musu da iyalansu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka uzurorinsu da suka bari suka zo don wannan hidima ta addini naka, ya Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Mu da muke wannan gari, Allah muna roƙonka ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zama lafiya. Duk waɗanda suka zo don wannan taro, Allah muna roƙonka ka mayar da kowa gidansa lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan gari namu na Mubi, Allah ka zaunar mana da shi lafiya. Jihar mu ta Adamawa, Allah ka zaunar mana da ita lafiya. Ya Allah, ƙasar mu ta Najeriya ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zama lafiya. Ya Allah, shugabanninmu na siyasa, shugabanninmu na addini, shugabanninmu na sarautar gargajiya, iyayenmu, al'umma musulmai, Allah waɗanda suka rasu Allah ka gafarta musu, Allah ka kai haske kaburburansu. Waɗanda suke da rai, Allah muna roƙonka ka taimake su, ka rufa musu asiri, ka ƙara ma rayuwarsu albarka da mu baki ɗaya. Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri. Matanmu na aure, Allah muna roƙonka ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zama lafiya a gidajenmu. ‘Ya'yanmu, Allah muna roƙonka ka taimake su, Allah ka rufa musu asiri, Allah ka ƙara musu albarka. Ya Allah ka taimake mu, ka tsare mana imaninmu. Allah ka ba mu daman da za mu iya tarbiyyantar da ‘ya'yanmu tarbiyya ta addinin Musulunci. Ya Allah muna roƙonka jami'an tsaronmu na Najeriya, mutanen ƙwarai daga cikinsu, ya Allah muna roƙonka Allah ka taimake su. Ya Allah, mutanen banza da suke ciki, masu niyyan shiriya, Allah ka fi mu sani. Allah muna roƙonka ka gaggauta shiryar da su. In ka shirye su, Allah ka karɓa tubansu. Wanda ba masu shirya ba, Allah ka fi mu sanin su a duk inda suke. Allah ka ɗauka mana duk matakin da ya dace a kansu. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aikin alheri da muka aikata, buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira, Allah muna roƙonka ka biya mana. Mu karanta bismillah da Fatiha. Allah maɗaukakin sarki ya mayar da kowa gida lafiya, Allah kuma ya sa a watse a wannan taro lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.